Jaju.
Alhaji.
A fito?
Ashe nan ka fito.
Wallahi na nake gana ta wani dan bincike bincike da sauransu.
Ai ina ta duba cikin gida, ina ce ma fita kai.
A ina wa zai fita cikin wannan rana yanzu? A dan samu mu ruwa tukuna. Samu mu ruwa sai mu ga abin nan. Samu eh.
Ni za a yi wa rashin mutunci? A ce a garin nan ni za a wulaƙanta?
Subhanallah.
Duk iya ƙoƙarin da nake yi, wani yaro ne mara mutunci mana a ghetto area nan, wai na to gaba ɗaya shi rugun zamai ya bata min rai.
Su Talakawa fa dama haka suke, Alhaji, haƙuri za ka yi. Ai duk inda aka zauna talaka sai ya ba da mutum. Yanzu mun bar ghetto area mun da unguwa ƴan uwan masu kuɗi ma mu huta ba.
To abin da na gani kenan. Haba.
Ni wai me talakawa suka ɗauki kansu ne wai?
Wallahi duk gaba ɗaya ya canja min tunani na, ya gama dagula min lissafi.
Haƙuri za ka yi, haƙuri za ka yi, yanzu kawai haƙuri za ka yi abu wannan magana. Amma talaka me suka ɗauki kansu ne? Ai ya kamata su rinka gane cewa sama da ƙasa ba ɗaya ba ne ba.
Kalmar guda ɗaya ce, Allah ya hore maka su Allah bai ba su ba. Don haka sai suke ganin kawai hasada ce wannan. Me wannan ban da hasada?
Ni abin nasu ma fa ba hasada bace Alhaji, ƙyashi. Ƙyashi ne.
Ai babu abin da ma babu a cikin wannan lamarin. Tun daga kawai shi fa idan Allah ya ɗauke ki ko ya ɗauke ka ya ɗaukaka ka ya rufa ma asiri, to shi kenan shi talaka ka zama abokin faɗansa.
Yanzu Alhaji haƙuri za ka bari in kawo maka ruwa daga dawowarka, ba na son abin da zai taɓa min kai, kai ka sani. Bari in kawo maka ruwa yanzu ka sha, ran ka sha.
A samun da Allah har da ɗan lemu.
To shi ke.
Yawwa, thank you. Ha. Yaushe zan zauna cikin wannan unguwar suna mun wannan abu. Yawwa, kaga yanzu ai ina ganin Suti.
Alhaji.
Na fito zan tafi.
Bayar za ka tafi?
Wallahi to ya za.
Ina kicin ma ina ƙoƙarin ɗaura sanwa.
To.
Amma fita za ka yanzu da safe?
Wallahi to ya za a yi, na gaya miki. Na ta sauri.
Ok to. Amma Alhaji, ban faɗa maka ba.
Eh.
Ai mun yi waya da Walida ɗazu.
To.
Kana wanka?
Eh.
Ka san ashe wai yau sun gama karatu. Baka faɗa mun ba.
Kake damu. Ai wato na manta ne kawai ban gaya miki ba, ni ma mun yi waya da ita.
Ah, gaskiya na yi farin ciki, ta ce mun gobe za ta dawo. Mun yi waya da ita, ta ce mun gobe za ta dawo. Ganin yana ba ta ji wai ta yi missing ɗin gida. Don Allah an mata girki kala kala, na ce mata to shikenan sai ta zo. Gaskiya ina cikin farin ciki sosai.
Wato Ja'ira so take yi dole dai sai ta wahalar man da ke.
Ka ji Alhaji. To yanzu dan Allah yayan Walida, in ban wa Walida ba wa zan wa a duniya? Yarinya na fakar ka manta tun kafin iyayen ku su rasu suka ba mu amanata. Yanzu in ban maka ba na yi wa Walida, wa nake da shi dan Allah wanda zan yi wa? Kaga dole mu tattara duk wata ƙauna mu wa Walida.
Ah, wato kin san menene?
A'a.
Sweetheart, kawai yanda kike son ƙanwata sosai. Hakan yana matuƙar burge ni sosai.
Yanzu to yayan Walida, idan ina son ka dole zan so yan uwanka.
Hakan.
Barantana baka da kowa sai Walida, kaga dole mu tattara duk wata ƙauna mu haɗa mu ba Walida.
To ni dai yanzu fine. Ba ni hular.
Amma dai a'a, tsaya, ba zan baka hula ba. Tsaya mu magana. Za ka daɗe ko ba za ka daɗe ba? Don kaga ya kamata a ce mun zo mun shirya abubuwan da ya dace tunda gobe kaga babbar rana ce.
Yanzu kina gani ƙarfe 2, so da wuri zan dawo.
Da gaske?
Insha Allah.
To Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya To ba damuwa.
In ga ka manta saƙon nan dan Allah.
Eh.
Yau garin ruwa o garin ta tsaya. Yau ruwa gobe ruwa, yau ruwa gobe ruwa a gari. Allah ya ba mu damuna mai amfani.
Aminu. Ibrahim.
Umma. Umma, sannu da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya? Har kun fito za ku makaranta, gashi kuma yau mun tashi da ruwa da safe.
Wallahi da yake Umma sauri muke ma, ba za ma mu tsaya mu karya ba.
Ba za ku tsaya ku ci abinci ba sannan ku tafi makaranta? To sai kun dawo kenan?
Sai mun dawo insha Allah.
To shi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
A da lafiya. Allah ya ba da sa'a. Au, Aminu, ina son in muku wata tambaya da Allah.
Allah ya sa mun sani.
Da kullum da safe da wuri kuke tashi kuke tafiya makaranta. Amma kuma yanzu sai na ga ba kwa fita da wuri.
Wallahi Umma, kin san da muna fita da wuri.
Eh.
Sabida sakamakon yanzu an kawo 'yan bautar ƙasa, to suna rage mana wani nauyi.
Eh, haka ne.
Sabida da kowanne a cikinmu nan yana ɗaukan ajujuwa sama da takwas a cikinmu nan. Amma yanzu 'yan bautar ƙasa sun zo suna taimaka mana.
A ɗan rage mana wasu abubuwa.
Yawwa.
Takwas. Ga kuma ɗalibai rututu. Anya ko wannan gwamnati tana son 'ya'yan talakawa su yi karatu? Aji a cunkusa yara, sannan kuma ga wanda zai koyar mutum ɗaya a cikin wannan ajin. To, Ubangiji Allah ya ba ku ƙwaƙwalwar da za ku koyar da yara su ma su samu su koya, amma ɗan talaka dai yanzu in ba Allah ne ya ba shi ƙwaƙwalwa ba, ai da wuya ya karatun da ake nema. Saboda sun yawa a cikin aji, kuma ga ku ku biyu kawai.
Abin ma ya zame mana jiki.
Eh to Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ubangiji Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa da basirar da za ku koyar da 'ya'yan talakawa. Su ma su samu. Dan in ba haka ba ai ɗan talaka ya shiga uku. Wannan gwamnati Allah ya sa dai ta gane. To, Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a. Amma kwa dai akwai matsala.
Sweetheart, yi sauri da Allah ki zuba mu.
Ai dole Alhaji, ni da bana son ka yi latti wurin ɗauko min 'yan lele.
Saboda kin ga ba daɗi a ce ta zo tana jira na kuma ban je na ɗauko ta ba.
Wallahi.
Ƙara ni a ce tuntun na je airport ɗin.
To ai ni ma so nake kai ka ci abincin ma Alhaji, ka je ka ɗauko min ita saboda bana son su zo su. Dan kaga flight ɗin su ya kusa sauka. Kamata ya ce kuma yanzu tana gida. Tana sauka kawai ta wuto gida.
Wallahi to ya za a yi?
Wallahi. Alhaji, ka ci abincin mana, kai sauri ka
Eh, zan ci. Kin san ai da wai na ɗan sa na ce tea ɗin zan fara da shi.
Kuma ka ga tea ɗin ma ni ban ɗaura ba saboda abincin gargajiyanta da ta ce ai duk ya hana ni girki ko wani iri ne. Amma Alhaji.
Na'am.
A duniya a yanzu bani da burin da ya wuce in ga Walida tana rayuwar 'yanci, ta haɗu da nagartaccen namiji kamar yadda Allah ya bani nawa. Zakin maza Alhaji na.
Haka ne. Amma ke kuwa ita kaɗai fa ta rage mu. Kar ki manta iyayenmu da suka rasu, ni suka ba amanarta.
Suka ba mu amanarta.
To suka ba mu amanarta.
Yawwa, yanzu ka gyara magana.
Ba zan ba ta kulawa yadda ya kamata ba.
Gaskiya ni ma ina jin daɗi sosai.
Kin ga ya zame min haƙƙi wajibi a kaina, dole in kula da ita.
Wato Alhaji.
Na'am.
Idan na fuskanta fa. Ni yanzu ƙabilanci ake so a min.
To, ƙabilanci kuma kamar wanne kenan?
Yi mana. So kake ka nuna min ka fi ni kula da ƙanwata, bayan kuma 100% kowa ya san ba haka ba ne, ni na fi ka damuwa da ita.
Haka ne mana. Tabbas na sani ke ma kina iya bakin gwargwado wajen ba ta kulawa. Wato wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa yarinyar nan nake so in aurar da ita, kuma muddin auren nan nata ya tashi, so babu yanda za in ɗauke ta in ba wa talaka. Dole in samar mata namiji mai kuɗi, mai rufin asiri, wanda zai riƙa bata irin abincin da muke bata a nan gidan.
To yanzu Alhaji in banda abinka. To wai dama to me na sama ya ci barantana ya ba na ƙasa.
To.
Ai tsakanin Walida da talaka tafiya ce ta kai mil 100,000.
Na'am.
Tsakaninta da mai kuɗi kuma tafiyar ko taku ɗaya bata kai ba.
To wannan shi ne. Ina ganin
Da haka yanzu ni so nake ka tashi ka je ka ɗauko min ita.
Kafin ta zo ta a ce jirgin siyasa suna jiran ka gaskiya. Magana ta Allah.
Alright, ba damuwa.
Kamata a ce tana saukowa a jirgi ka kawo ɗauko ta kawo
Kafin nan, magana ɗaya da na manta ban miki ba. Wayancan yanzu idan na fita zan je in same su.
Wancan gidan?
Magana wancan gidan.
Eh, ai ni ma yanzu Hajiya Zainab take ce min labulan nan ta kai gidan, ta ba mai Zainab mai aikin da ta kai gidan. To na ce kawai ta ba wasu mudi, ai za su iya sawa. Amma dai kamata ya kai ka biya kaga in ba su sa ba. To ko su antina na sai a tura sai su je.
Yanzu zan je insha Allah.
Eh.
Abinda zan yi kenan yanzu, tashi ki je ki ɗauko min makullin mota.
Ok, to shikenan. Bari in ɗauko maka saboda ni ma so nake in yi saurin ƙarasa wancan aikin.
Yawa.
Amma makashin nan ya iya kisa da ranar Allah.
Sergeant. Yes, sir. Sorry, sir.
Ku yi subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment, sa'annan ku yi sharing.